Idan na keɓe wasu lokuta na musamman na kallon fuskar da tafi kowace fuska kyau a duniya.
Gaskiya ni dai ba zan wuce awa ɗaya nan gaba ba.
Awa ɗaya awan lokacinki ko kuma awa ɗaya awan lokacina?
Awa ɗaya awan agogo mana.
Awa ɗaya ya yi min kaɗan in bayyana miki abubuwan da suke cikin zuciyata.
To me kake so ka bayyana mu?
Yawwa.
Tauraruwar mata dai, gimbiyar mata dai, na kuna dai, na ki taso dai, daure ki juyo dai, murmushin kishi na biɗa dai. A ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo sauti na muryar.
Ina son bayyana miki abubuwan da suke faruwa da ni a duk lokacin da na kalle ki. Yadda zuciyata take suranta miki cikin yanayi na musamman. Ina so in yi miki raɗa a cikin kunnuwanki, in gaya miki maganganun da ba zan iya ɗaga murya wajen faɗansu ba. Ina so in ja ki cikin duniyar da nake zuwa a duk lokacin da na dilmiya cikin tunaninki. Ina so yi mai maganganu ni da ki ba tare da baki ya buɗe ba. Ina so mu kira juna da sunayen da ba mu san su ba.
To me kake so ka dafa min?
Ko Safwan kike so, ina iya dafa miki. Idan kuma kin bani zaɓi, to shikenan my bestie.
To ai yanzu ka riga ka ƙwace zaɓukan daga gare ni.
Laila. Kin yi shiru, santin abinci ne ya sa kika shiru?
Kai kana ganin ka dafa abin da za a yi santi ne?
To tunanin ki ke kenan. Tunanin me ke yi?
Saurayi ne.
Kina tausayin shi ana dab da za a yi mishi ƙwace ko?
Ba wanda zai mishi ƙwace, kai nake tausayi in dai har abin da ka faɗa tattare da ni haka yake.
Ba a tausayin mai soyayyar gaskiya. Saboda idan ma shi bai samu ba, idan wadda yake so ta samu, to lallai ya ci riba.
Haka ne. To, ni bari in tafi.
Ba yanzu ba.
Me yasa ba yanzu ba?
Saboda akwai maganganun da nake so in faɗa miki. Akwai kuma abin da nake so in nuna miki.
Menene wannan?
A cikin ɗaki.
Tauraruwar mata lai, gimbiyar mata lai, na kuna lai, ki taso lai, daure ki juyo lai.
Dad.
Na'am.
Mummy ba za ta dawo ba.
Za ta dawo mana. Kina jin yunwa ko?
Na ci abinci. Zan ina za ta ɗauko.
Ba ki da homework ne?
Ina da shi. Sai an jima zan yi.
A'a, kin ga, ki je ki ɗauko homework na ki ne, kin ji? In mommy ki ta dawo, kawai sai ku buga game ɗin. Kin ji ko? Wa alaikum salam. To.
Sai ba. Yaya? Na yi min afuwa, na yi laifi.
Wa ga miki cewa kina yin laifi?
Wallahi kaka da naje gidan mai kitson ne na tare da mutane da yawa. Sannan kuma
Kin ga, ba amfanin ki dinga bayani akan abin da dan kin aikata ba laifi kika yi ba.
To ai saboda na maka alƙawarin cewa da ka shigo gidan nan ne za ka fara gani. Kuma hakan bai kasance ba. Ina ganin kamar ko kana bi na bashin dalilin haka.
Ni na gaya miki haka? Na gaya miki ba ki laifi.
Kawai dai ya na ga kayan da ke squeeze ne.
Kaga da na je ne gidan mai kitson ne na ɗan gaji shine na kwanta akan gadonta. Amma kar ka damu, barin jin shiri.
Laila wai menene ne kike kuka? Laila wai menene ne na ce ki kuka? Laila wai menene? Laila zo, tauraruwar mata.
Dan da zuwa malam.
Aha, ina jin ki, mene ne?
Ina da matsala ne malam.
Dan kina da matsala shine za ki shigo min ofis ko huta ban yi ba. Daga shigowa na?
Wallahi malam na daɗe ina jiran ka.
Dan kin daɗe kina jira na sai me? Dala je ki bani guri.
Ok malam.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Umar. Ka ga shigowa na kenan.
A wallahi malam. Na sha kwanaki ne sai na ga ƙofar ka buɗe sai na san ka dawo.
Okay. Ka je ka da an jima zan duba takardun gani.
To shikenan malam.
Me ya faru?
Babu abin da ya faru in banda da ila kawai ya tsane ni. Gashi ni kuma Allah ya ɗora min jarabar san shi.
To kin ga wallahi gwara in bacci kike ki farka, ki san abin yi. Na menene zaki ɗora wa kanki ciwon da ba za ki iya warkar da shi ba? Me ya faru? Za ki ɗauki son wanda baya son ki ki sa a ranki salon ya wahalar da ke? To gwara ki bar shi a matsayin da yake a gurinki na malaminki. Batun ki ce za ki fara son shi a ranki tunda ba ƙaunar keke ba duk ba zai taso ba. Kin ga ranar rabuwar ku ita ce ranar da za ki bar makarantar nan. Kuma ya zaki? Gwara to ki san abin yi.
Zan gani in zan iya.
Ya fi miki dai.
Tauraruwar mata Laila, igin biyar mata Laila, da kuna Laila, ki taso Laila.
Wai me yasa kike sha'awar yin kisan kai ne?
Okay, to shikenan zan taho miki da shi.
Okay, sai ki ce man you are not comfortable. Babu damuwa, ina jiran ki.
Aha.
Cikin mata. Ina Laila.
Ba saji kenan. Kina gaban mamanki ne ko babanki?
To wai kai me yasa zaka kira ni a waya ka ga ban daga ba sai ka ci gaba da kira na?
Na matsa in ji muryarki. Na tashi sai ina jin kamar akwai wani abu nawa da bai kammala ba sai na ji muryarki.
Kana ina yanzu?
Yanzu na shigo school. Ina son ɗan yi wani abu kafin in fito.
Nan da yaushe za ka fito?
Minti 30 ma kacal ya ishe ni.
To idan ka fito sai ka kira ni.
Igin biyar mata Laila, da kuna Laila, ki taso Laila, daure ki juyo Laila, murmushin kishi na biɗa Laila. A ina kike Laila kukan ki ne na jiyo, sauti na muryar ki na ji Laila sai na biyo. Waye taɓa mini ke Laila ya iyo, Laila zo, tauraruwar Tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata.
Sannan ki da zuwa sarauniya ta.
Sarauniya kuma? Dan wayan kai ma a kira ka sarki kenan ko?
Kai kai kai. Amma kin san me yasa ni dariya kuwa?
Sai ka faɗa.
Saboda wannan tambayar da kika min ta tabbatar min da cewa lalle lalle magana ta ce a gaba, magana ta ake ba ta wani daban ba.
Maganar ka ake bana tunda yanzu a gidanka ake.
Za ki waske kenan.
Ba wani zancen waskewa.
Amma Laila, wannan kwalliya da kika yi kin yi ta ne saboda kawai ki riƙe hargitsa ni ki rinƙa tayar min da hankali idan ba kya kusa in ji kwata-kwata ba na samun nutsuwa.
Ai ina so in ringa azabtar da zuciyarka saboda idan bana kusa ka rasa sukuni.
Ai yanzu ma ba na samun sukuni ai. Idan ba kya kusa da ni kwata-kwata ba na samun nutsuwa. Kuma ina tsoron hakan kada yayi yawa tunda kin ga malamin makaranta ne. In je aji ina rubutu ina rubuta sunanki a jikin allo.
Ina ma kuwa ina gurin. Wallahi da abin ya ƙayatar da ni sosai.
Ni kaina gaskiya da abin ya ƙayatar da ni. A ce na susuce a kanki. Ai abin alfahari ne ai.
Ai ni yanzu duk abin da zai faru da kai ni za a ɗora wa.
Ah, ai ke ce ɗin ma ai. Ke ce ma za a ɗaura ba wata ba. Wato kin san wata tambaya da na yi wa kaina jiya kuwa?
Sai ka faɗa.
Na ce wai me yasa tun shekarun baya ba mu haɗu ba, kawai nake ta rayuwa a banza a wofi ba mu haɗu tare da ke ba, mun yi rayuwa tare.
Ha. To shekarun har guda nawa ne?
A ina da su a rubuce, mu je in nuna miki.
Wallahi kamar ko ka san cewa ina son in je ɗakina amma ban san me zan ce maka zan je in ɗauka ba.
To yanzu kin samu sanadi, mu je.
A ina kike Laila kukan ki ne na jiyo, sauti na muryar ki na ji Laila sai na biyo. Waya taɓa mini ke Laila in iyo, Laila zo, tauraruwar mata. Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata. Ina Laila.
Ka zama min jinya idan har ban saka ido a koda yaushe ba. Ba na iya sukuni. Don a halin yanzu duk duniya babu namijin da nake so kamar ka.
Haka ne. Ashe abin da ke aikatawa kenan? Da aure na amma ke cin amana ta?
Kaga, wallahi ba haka ba ne. Ba abin da kake tunani ba ne. Ba abin da muke yi da shi.
Ki yi min shiru. Na ga komai da ido na, ba abin da nake buƙata na bayani da gare ki. Ina yake lokacin da nake ciye da ki? Ina yake lokacin da nake sami? Ina yake lokacin da nake kai kawo in samu abin da zan ciye da ke in shaye da ke? Amma ki so kina raba kanki a tsakanin da shi.
Haba my dear, yanzu zuciyarka bata ji kunyar zargina akan abin da ban aikata ba?
And keep quiet. Kake sake buɗe baki kice I am your dear. I am not your dear. He is your
Zan tafi.
Amma fa kin sha bacci. Amma dai maganar tafiya ne wasa kike.
A'a, zan tafi mana. Ka san a gida cewa na yi kitso zan je in yi. Kuma kaga ya kamata in tsefa na kaina. A yi min sabo saboda a tabbatar da gurin kitson na je.
Eh, a gaskiya ne to amma duk da haka dai ai kya tsaya ki ci abinci ki koshi tunda na riga na gama abincin.
A'a, ba sai na tsaya na ci abinci ba. Ai gwanda in je da yunwa saboda a tabbatar daga gidan kitson nake.
A'a, sai ki ce musu a gidan kitson kin ci abinci kuma kin koshi.
Zan tafi. Ka ƙyale ni in tafi, in dai har kana so mu ci gaba da haɗuwa.
Gaskiya ne. To amma dai ai ma yi sallama ai kafin ki tafi ko kuwa?
Bari in gaya maka sallaman da na zaɓa.
Tauraruwar Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata.
Kawai shikenan?
Ina Laila, ina Laila. Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Laila wai menene ne kike kuka? Laila wai menene ne na ce ki wai kuka? Laila wai menene ranuwar mata? Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Tauraruwar mata Laila, igin biyar mata Laila, na kuka Laila, ki taso Laila, daure ki juyo Laila, murmushin kishi na biɗa Laila. A ina kike Laila kukan ki ne na jiyo, sauti na muryar ki na ji Laila sai na biyo, waye taɓa mini ke Laila in ya iyo, Laila zo, tauraruwar mata. Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Ina Laila, ina Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Laila wai menene ne kike kuka? Laila wai menene ne na ce ki kuka? Laila wai menene Laila zo,
Assalamu alaikum. A'a. Nusaiba na. Yaya? Me aka yi?
Mummy, ina kika je ban ganki ba?
Na je unguwa. Kin ci abincin ki?
Eh, na ci.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Kin haɗa kayayyakin wankin da na ce ki bayar?
Eh, na haɗa.
To yayi kyau. Ba miki kwalliya.
Wannan ce ta yi.
Kai, amma ta iya kwalliya. Sadiya, to mu je. Ai Allah. Na'am?
Drawing a bayan.
Drawing.
Ina Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu.
Sarauniya.
Ina jin za mu daina ganin juna.
Kina jin za ki kashe ni?
Kaga, ba wasa nake ba.
Me yasa? Me ya faru?
Saboda kana da burin ka ja min cin zarafi a gidanmu.
Da na yi me?
Kana so ka ce ba da wata manufa ka zana min hats a baya ba? To yanzu idan wani ya tambaye ni aka fahimci ban sani ba, baka tunanin hakan zai iya haifar da wata matsala?
Kin ga ki yi haƙuri. Ina da niyan zan nuna miki to amma sai na manta. Saboda yanayin yadda kika tafi wurjanjan. Amma waye zai tambaye ki da har zai zama matsala?
Ina da iyaye mana, sannan
Kuma kawai sai iyayenki su tambaye ki?
Kar ka sake maimaita irin wannan kuskuren. In ba haka ba, wallahi za mu samu gagarumar matsala tsakanina da kai.
Shikenan, ba zan sake ba. Kada gagarumar matsala ta faru.
Gidai na kuka Laila, Tauraruwar mata Laila.
Laila, wai yaushe za mu samu lokaci ne mu fita in koya miki yadda ake tsallaka titi?
Ha, ba sai ka koya min ba. Ai ni kuskure na yana wurin tsallaka titi. Da na tsallaka titi an yi accident, shikenan sai na yi saurayi. Ni fa a nan nake tara samari na.
Yanzu dai kina so ki nuna min da suna da yawa ma kenan.
Ha, ai kai ma ka san dole akwai.
Gaskiya ki daina gaya min irin wannan magana in dai ba so kike yi accident ba kuma.
Ha ba, wannan maganar sai ya sa mutum ya accident?
To ba dole ba, wannan magana ai ta sa mutum zuciyar shi ta buga a gib.
To ka yi haƙuri.
Na haƙura. Ko wannan dariyar da kika yi ai sai na ji daɗi.
Tauraruwar mata Laila, igin biyar mata Laila, da kuma Laila, ki taso Laila, daure ki juyo Laila, murmushin kishi na biɗa Laila. A ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo, sauti na muryar ki na ji Laila sai na biyo. Waye taɓa mini ke Laila in iyo, Laila zo, tauraruwar mata. Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata. Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata. Laila zo, tauraruwar mata. Laila kin fi dubu cikin mata.
Ina zuwa da Allah.
Ki taso daure ki juyo murmushin kishi na biɗa nai.
Sorry wallah.
A ina kike Laila, kukan kini na jiyo, sauti na muryar ki Laila, kukan kini na jiyo, sauti na muryar ki na ji Laila sai na biyo.
Misalansu ke daga ina haka? Nan gidan iyayenki ne za ki shigo a duk lokacin da kika ga dama?
I'm sorry, malam. Wallahi ba a san raina na makara ba na je.
Out of my class. Fice daga ajin nan.
I'm sorry, wallahi ba zan ƙara ba.
Out, I said! Idiot! Kin shigo wani kike kike kamar wani figaggen tsuntsu. Ah, wa zai idan aka ce dafa ciki, me ake nufi da dafa ciki? Wa zai mun bayani? Ina jin ka, Jabiru.
Idan aka ce ɗafa ciki, wata kalma ce wadda ake furta ta a tsakiya, amma a farkonta ana ƙari kuma a ƙarshenta ana ƙari.
Very good. In aka ce kafa ƙefa?
Idan aka ce ɗafa ƙeya kuma.
Mu je, zan bi ka a baya.
Saboda me kenan?
Saboda bana so mu jera tare.
Kunya kike a ganin tare da ke kome?
Ka gane ba haka ba ne ba. Ka san babana yana da zafi kuma nan wurin jama'a ne. Wani zai iya gani na ya je ya gaya masa.
A to ko mu fasa shigan kawai. Kin san wani abu? A duk lokacin da nake tare da ke sai na ganin kamar mafarki nake, har sai in rinka jin tsoron kada ma in farka.
Ni kuma idan ina tare da kai ji nake yi ina ma mafarki ne, ina tashi shikenan na huta.
So kasancewa tare da ni ya zama miki wani mummunan abu ne da har kike Allah Allah ki farka mu rabu?
Ba zan ɓoye maka ba, haka ne. Saboda a dalilinka na aikata munanan abubuwa da dama.
Munanan abubuwa kuma?
Eh mana, daga gida zan ce ga wurin da zan zo. Kai kuma sai in zo wurinka in yi satan hanya.
To in dai wannan ne kada ki damu. Saboda idan kin sato hanyar ni nakan saya. Kin ga ai ba matsala. A in dai haka ne bari in baki cin hanci saboda kar ki haɗa da 'yan sanda.
A'a, kar ka bani ka sa min ganda in ce kai ne zaka ci gaba da fidin ɗina har in gama.
Aha, to ai wannan abu ne mai sauƙi yayi. Wani daɗi ma ni zan ji kullum ma ni in rinƙa baki har biya zan yi.
To. Kai ma bari in baka, ka ce kai wannan tana da ruwa ita.
Sanda cin amana ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cin amana kuma?
Kwarai. Ba na baki amana kanki ba? Na ce kar ki shigo kicin har na tsawon wata ɗaya har sai kin ji sauƙi. Amma kika ci amana ta.
To dan Allah ka yi haƙuri. Na zo ne in soya mana dankali mu kaɗai.
Kuma menene na gwammace a ce a je a siyo a waje.
To ka yi haƙuri, ba za a ƙara ba.
Ya magana tafiyar mu Singapore, mun samu visa na wata ɗaya.
Dama ina so mu yi magana akan batun tafiyan.
Wace magana kenan? Me ya faru?
Ba na son tafiya yanzu, da an bar shi zuwa wani lokaci.
Kai. Shi ne kika bari kuma sai da muka samu visa sannan ki faɗi haka?
Ba don ka tambaye ni ba ma da ba zan gaya maka ba. Amma yanzu ma an ka ce mu tafi shikenan sai mu je.
A'a, ba zan matsa akan lalle sai mun tafi ba. Kin gane? Ba zan matsa ba.
Na gode mai dai.
Albishirinki.
Goro.
Ina siya muku gida.
Gida. Ban gane ba.
Na siyo iyayenki gida na miliyan 15 kuma ke nake so ki gaya musu.
Har na miliyan 15?
Haba. Ai ina da halin da zan isa musu na miliyan 100 ma zan siyo. Ke ce ba.
Kai. Na ji daɗi.
Kar ki damu. Soyayyar da nake miki ta je haka kan iyayenki, zan iya musu komai. Kin ji ko? In ba za ki iya cewa komai ba, ki shiru kawai.
Tauraruwar mata Laila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gimbiyar mata.
Wai me yasa na jefa kaina cikin wannan ruɗin ne haka? Oh my God.
Ki taso Laila, daure ki juyo Laila, murmushin kishi na biɗa Laila.
Laila, me yasa kike kuka?
Ya ma za ka tambaye ni kukan me nake yi? Wannan alkhairin da kai mana kaɗai ba zai sa in yi kuka ba.
Laila, idan baki da hanyar da za ki gaya min wata magana, Ba na so ki sake zuba da hawayenki, wanda ki shiru. Saboda kin san ba na so in ga hawayenki.
Burina Laila, kun ji muradina, Laila taho taho ki zo mu zauna.
Sai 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 taho Laila zo mu zauna. Laila na yarje da ke, na baki amana.
Sai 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 matso, wayo ni mijina, mijina jinin jikina, ya ka zo mu zauna. Ke nake ƙauna Laila burina, na ganki ɗakina, mi zaman mu na aure. Kin shige raina, kin samu zauna, ke nake zance, kin ji sirrina. La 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 la, tuni ba na ƙaunar ka dama, shi ɗan ne ya ja ni dama. Kai haƙuri zan je ga mijina gare shi dan mu zauna. Sai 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 taho burina Laila, ban san rabuwa da ke, zo mu zauna.
Cap cap cap, ungwa hannuna kama mu je mun zauna. Ike ce na baiwa sadaka na kirken amana. Yardar da na yi miki Laila, na baki kaina. In kina so in miki kuka Laila kalli idona.
Mijina, mijina kar kai kuka, ka yafe min laifina, ka ce mu je mu zauna. Komai ya faru shi kenan, dama abin da nai kenan. Kar ka yo batun ran nan, kaga dai zan tafi shi kenan. Dama baki hakan ba, da so ba zai shigen ba. Sarrai na ɗauki gaba, amma ba zan iya ba. Nai rashin ki babba, to dole a ci gumba. Domin ceton raina, ta mu zauna.
Mun yarda mun amince, soyayya mu yi mun dace. Rabuwar masoya tana da ɗaci. Kada miyo ban kwana, rai ne zai yi kunce. Mazamo ba ma iya bacci sai in muna a tare. La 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 la, zo mu zauna, zo mu zauna, zo mu zauna.
Ban taɓa ji ba, ban ko taɓa gani ba a rayuwata mai kirki irin mijin wannan yarinyar. Ko in ce kamar mijinki ba. Saboda abin da yake kyautata mutane da kuma ni abin da yake mun. Kalli yadda ya gwangwaje ni da gida na alfarma wanda yake ya raba ni da neman haya. Wannan abu daɗi yake, na rasa abin da zan iya cewa. Bakin ciki yana sa kai kuka, farin ciki yana sa kai kuka. Wannan samun surki irin wannan da daɗi yake. Ya mutum ya yi maka abin da ɗanka ba zai maka ba, ɗanka ba zai maka irin wannan abin ba.
Ba mu da kalmomin da za mu yi masa godiya da su.
Balle wasu ayyuka da za mu yi don mu saka masa. Ke ce za ki saka masa a madadinmu ta hanyar yi masa biyayya da kuma ɗauke duk wasu hakokin shi da yake kanki. Ya kamata ki zama mishi mata ta gari yadda zai alfahari da ke a ko'ina. Kar ki sake ki saba masa.
To ina son faɗa miki. Idan baki biyayya ga mijinki ba, Allah ya isan mu. Idan baki biyayya ga miji ba, Allah ya isan mu. Ba mu yafe miki ba. Dan ke ce madubin da zai duba ya ki kyautata masa, ya sama masa godiya. Babu abin da za mu yi masa a yanzu, ke kika rage ki bisa biyayya da zai gode. Ya san wace ce ya aura, ya san yar waye ya aura, go ya ga girman mu da mutuncin mu. Abin da yake mana yayi yawa. Kai.
Insha Allah ba zan taɓa saɓa mishi ba ko ba ku gaya min ba. Domin Aliyu ya maida ni tamkar sarauniya. Babu abin da nake nema a wurinsa na rasa. Kai ko ban tambaye shi ba ma zai min. Don haka ba zan taɓa saɓa mishi ba insha Allah. Kuma ba zan bijirewa umarninsa ba.
Allah ya miki albarka.
To Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Har muna haɗa baki da uwar.
Don Allah ka daina kira na a waya.
Saboda me? Menene na miki?
Ban ce ka min komai ba. Kawai dai ina so ka rabu da ni. Haɗuwata da kai tsautsayi ne. Zuwa na gidanka kuskure ne. Sauran abubuwan kuma zunubi ne. Ni wallahi na gaji, ba zan sake koma cikin wannan bala'in ba.
Don Allah ina roƙonki ki bani dama mu haɗu, ko da shi ne zai zama haɗuwar mu ta ƙarshe. Ba a gidana ba, a wani gurin, duk inda kika zaɓa ko ma ina ne.
Ba zan sake maimaita kuskuren nan ba. Ba zan sake fitowa da zummar mu sake haɗuwa da kai ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila, za ki sani cikin masifa.
Abin da nake so ka gane kenan, a cikin masifan muke ni da kai, ni kuma na fita sai an jima.
Dan girman Allah ki tsaya. Dan girman Allah ki tsaya. Ki gaya min na cancanci in san menene ya raba mu?
Tauraruwar mata dai, igin biyar mata dai, na kuna dai, ki taso dai, daure ki juyo dai, murmushin kishi na biɗa dai. A ina kike Laila kukan ki ne na jiyo, sauti na
Malam.
Dana tafi ki bani gurin nan.
na ji Laila sai na biyo, waye taɓa mini ke Laila in na iyo, Laila zo, tauraruwar mata, Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Ina Laila, ina Laila zo, tauraruwar mata, Laila kin fi dubu cikin mata. Laila wai menene ne?
Yawwa, barka dai.
Sako ne aka ce a ba hajiyan nan gida.
Eh. Hajiya nan?
Sarai kuwa.
Eh to. To in ji wa za a ce?
Idan ta duba za ta gani. Sai an jima.
Ta.
Gidai na kuka dai, tauraruwar mata dai, igin biyar mata dai.
Kai. Radiya! Radiya! Ah! Ke ba kya na'am kuma. Eh, wani ne ya zo yanzu nan ɗin ƙofar gida. Ice a hajiya. Yawwa. Eh. Ki bata. Yawwa.
Kai. Wannan ba mata niyyar zuwa ganin gida. Kata kata. In ka ga wannan sabon nan Allah ya dan Alaji ne mutu. Kai.
Ne? ‘Yan mata an sha kyau.
Hajiya, na ce in ji mai gadi ya ce a baki, ya ce a kawo miki.
Na'am? Wane ne? To, gata. Ku je ku fara cin abincin, ina zuwa. Ko wane ne wannan? Wato ta wannan hanyar ka bullo ko? To wallahi babu inda zai kai ka.
Ba na bin hanya har sai na tabbatar za ta kai ni wani guri. Ina jiran ki yanzu ki zo gidana.
Ai na riga na gaya maka, wallahi tallahi ba za mu sake haɗuwa da kai ba har abada.
Manta da abin da kika faɗa. Ki saurara ki ji abin da ni zan faɗa miki. Na baki minti 30. Idan har baki zo gidana ba, to ina mai tabbatar miki munanan hotunan ki za su ziyarci mijinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.